Ya ce in zan dawo gida sai in sai biskit, sai in sai minti. Don haka 'ya'yan shi ina dawowa gida bayan sallar isha'i sai 'ya'yan suka daina bacci. Saboda duk yaro a duniya yana son mutumin da ke kulawa da shi. Kai ba ma yaro ba, duk wani rai da Allah ya halitta yana son mai kyautata masa. Ya ce idan na dawo sai yaran su rinka murna. Ya ce rannan na kai wata 6 ko 7 ban ga mahaifiyata ba, ban san wanda zai mata magana ba, gashi na tara kuɗi da yawa, gashi wannan mutumin duk inda zai tafi ni ke sa a mota, shi wani ɗan Indiya. Saboda yana da garin jiki, na da ƙarfi shi wannan mutum. Ya ce na dawo da daddare kawai sai yaya na ya kira ni, ya fito daga mota na buɗe mai gate. Ya ce bai fito daga mota ba sai ce da ni, "Wane?" Na ce, "Na'am." Ya ce, "Ya aikin?" Ya ce, "Aiki lafiya kalau, yaya." Sai ya ce, "To ina so in gaya maka ka nemi wurin kwana ka bar min gidana." Ya ce sai na daina gari, sai jiri ya kama ni. Ya ce sai na roƙe shi, na ce, "Don Allah yaya, ka yi haƙuri zan bar gidan, amma ka gaya min laifin da ne maka saboda kada in tafi wani wurin. In kai da muke uba ɗaya da kai kana yayana ka kasa haƙuri da ni ka ce in ba maka gidanka, in na koma wani gida wataƙila in yi musu abin da ba za su iya juriya ba. Ka yi haƙuri ka gaya min." Ya ce sai ya tsaki ya shiga gida. Ya ce rannan ban yi bacci ba har gari ya waye. Bayan ya fita aiki sai na je na roƙi matarsa, na tambaye ta, na ce, "Ko ya gaya miki?" Ta ce wallahi bata san me ya faru ba, amma ta ga ya shigo gida yana fushi, amma ka bari in ya dawo zan tambaye shi. Ya ce, "To ai ni idan ya dawo zai wahala gaske ya same ni, saboda ni na yanke shawara ba zan ma nemi wuri ba, gobe kawai zan kama zan je in ga manaja na ne ya bani kuɗi na in koma gida in je in zauna da mahaifiyata. Na ma haƙura da aikin kwata-kwata a Abuja, wannan aikin kafa da na haƙura da shi." Sai matar ta fashe da kuka ta ce, "Gaskiya idan kai ma yayanka laifi to yi laifi ɗaya ne. Na ga yana jin haushin minti da biskit ɗin da kake kawo ma 'ya'yan shi, yana ganin kamar 'ya'yan shi sun fi son ka fiye da shi." Allah sa mai saurare na ya gane wannan karatun. Bakin cikinsa da yake yi, ka san idan mugunta ta kai mugunta, mutum kansa yake wa mugunta. Mahaifinsa ɗaya, ‘ya'yan ba suna zuwa wajen shi, yara ne guda uku maza, da sun gai sun ji motsin shi za su taso. Shi kuma bai taɓa shigowa ba sai ya roƙo masa wani abu, komai sanyi, komai ruwa, komai zafi. Shi kuma yayan bai taɓa shigo da irin wannan ba, amma yana bakin ciki da wannan. Sai ya ce, "To shikenan, babu komai, arziki na Allah ne. Abin da kuka yi min a gidan nan na gode da kyautatawa, zan tafi zan ci gaba da nema sai kuma abin da Allah ya." Ya ce da ni na gaya manaja na, sai ya ce min kuɗin da ya tara min sun kai naira 400,000 da wani abu. 400,000 da wani abu shekara 32 baya zuwa yanzu, prof, wallahi ba ƙanƙanin kuɗi ba ne. Ya ce da na gaya mutumin zan tafi ƙauye mun sai ƙara min kyauta na allowances naira 160,000. Ya ce na tara kuɗi a lokacin nan sun fi rabin miliyan. Ya ce ji nake har abada ba zan talauci ba saboda yawan kuɗi. Ya ce na shirya kuɗin nan a cikin jakata, irin jakan nan bako. Ya ce haka na shirya kuɗin nan, duk riga da na ninke sai in zuba kuɗi, sai in ninke ta. In na sa kuɗin a cikin wata riga sai in ninke sai in sa. Ya ce sai na ɗauki kayana. Ya ce ban shiga gidanmu ba sai da magariba. Ashe ran da na bar gida ran 25 ga wata, ran da na bar gida na taho Abuja, a ranar aka kawo min takarda ta zuwa NDA, kuma aka ce an ƙara sati 2. Yanzu gashi ban koma gida ba sai bayan wata 7. Ya ce na ci abinci na gama komai, sai mahaifiyata ta ce da ni, "Wane?" Ya ce, "Na'am." "Ranar da ka tafi da yamma, ran da ka bar gida da yamma aka kawo wannan takardar, duba ka gani, ban san kwata me ba." Ya ce yana duba sai ya ga Allah bai rubuta za shi sojan nan ba. Ashe lokacin an ƙara sati 2, an ce musu sai goma sha kaza ga watan March wanda ya je zai reporting. Ya ce da na gani wallahi ban san na suma ba, gani ne ana shafa mun ruwa saboda damuwa. Ya ce bayan na farfaɗo na gaya mahaifiyata, "Zan gyara miki gida, kuma yanzu zan baki jali ki rinka yin sana'a ta hatsi, ni kuma amma ba zan koma Abuja ba, ki mun addu'a zan tafi Lagos, Allah ya sa da arziki na a can." Ya ce wallahi da na zo Lagos sai mahaifiya ta ce min kada in tafi da kuɗi na Lagos, in sai dabbobi ta rinka lura da su. Sai ya sai dabbobi masu yawa, ya sayi gona. Ya ce sai na batta. Ya ce na tafi Lagos, abinda na fara yi tura kura baro. Ya ce in aka yi min lodi sai in tura. Ya ce, "Kaga masallacin nan da ka je kai sallah, ka ji an ce maka ni na gina masallacin nan?" Ya ce wallahi bakin wannan barandar masallacin da ka gani, ya ce nan na fara kwana ran da na zo Lagos. Ya ce tamfal za ka gani, tamfolin ake sawa saboda yawan ruwan da ake a Lagos. Ya ce shi sa ka ga na ja wannan baranda ta kai farkon daga wannan farkon ginin zuwa wannan ginin, taikwanan haka A jikin masallacin. Ya ce haka na sa tamfal a wurin. Ya ce na sa tamfal ne a wurin saboda waɗanda ba su da wurin kwana, in dare su zo su ma su sake su kwanta, ni ma in samu ladan irin ladan da aka samu wurin nan zo ne ka suke kwana a. Ya ce ina tura kura. To dama na iya koyan mota, sai wani mutum ya ce in daina tura kuran nan, in zo in rinka mai lodi a bayan motarsa. Na tara kuɗi, ya ce sai na sai sabuwar mota. Wannan kuma sai na ga masallacin nan, kafin in sayi wurin nan in buɗe masallacin nan, lokacin ban yi arzikin ba. Ya ce sai na ga in za a yi ga in yi rasuwa, sai an ɗauko hayan mota ita mana wulaƙanci, musulmi ya mutu. Ya ce tun da na sai mota, ga tsohuwa ga kuma sabuwa tawa, ya ce ni kuma bari in ba Allah wannan tsohuwa. Ya ce sai kira kwamitin masallaci, ya ce na ba ku wannan motar, a yi mata hoton gawa ta makabarta, a rinka ɗaukar duk wanda ya mutu musulmi. Ya ce ka ji sanadiyar arziki na. Ya ce sai na zo na tara kuɗi, sai na sai fili. Ya ce zo mu je ka gani. Daga nan inda ne fakin ɗan motocin nan zuwa nan na fara siya. Na zo na kuma sayan wannan filin na gaba. Wannan nan inda ka gane wannan gate ɗin aka shigo, ya ce gida ne bene na siya, na rushe shi. In ka ga gidan da ya gina sai ka ji tsoro, da plaza da yake da ita, da motocin da yake da su. Ya ce kaga wannan motar da na siya mai kin? Ya ce eh. Ce to mahaifiyata na siyawa, ita ta dawo nan garin da zama. Wallahi da yake ban labarin irin arzikin da yadda Allah ya buɗa maka ƙofofin arziki, sai ka ji tsoro. Ya ce to bari in baka ban mamaki. Ya ce yayana da ya koran daga gidansa, ya ce in ban mai gida. Ya ce yanzu zaman da ake, ya ce yanzu na sai mai ƙaramin gida yana koma, dan ya dama gidan da yake zama ba gidan shi bane, na gwamnati. Ya ce yana fama da rashin lafiya, na je an yanke mai kafa, yana fama da ciwon siga. Ya ce da cin shi da shansa da kuɗin makarantar 'ya'yansa, waɗannan yaran da ya hana dai su zauna ɗin nan har suka yi aure, ce ni na aurar da su, saboda Allah ne mai azurta bawa. Shi yasa kaji Allah ya ce wa may yattaqillaha, ba ma wuri ɗaya bane, wani wurin ma.